Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Mutum uku irin wannan zai tabbata a kansu. Shaykhun zanin, mutum ya tsufa amma mazinaci ne. Wa malikun kazzab, mutum shugaba ne, sarki ne amma makaryaci. Sannan kuma wa'alin mustakbir, sannan wa'ailin mustakbir, da kuma talaka amma mai girman kai. Saboda dukkansu sun yi abin da bai dace da su bane. Ya tsufa amma duk da haka kuma yana alfasha. Kaga ai alfasha za a fi tsammani a ganta akan mai ƙarfi ko saurayi, amma me ya haɗa tsoho ana maganar tunanin lahira da kallon kabari? Ba wani misali da Allah bai nuna masa ba akan wannan duniyar ba ta irin su bane, amma duk da haka yana zina. Mutum na biyu shine shugaba wanda ya san ko da ƙarfi dole a bi shi, to na me yasa yayi ƙarya? Ko ya faɗi ƙarya ko ya faɗi gaskiya, dama duk gaskiyar ne su a wurin mutane, amma kuma yake ƙarya. Shine ma'anar malikun kazzab. Duk wanda yake shugaba mai mulki akan mutane kuma yana musu ƙarya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai kalle shi ba ranar kiyama, Allah ba zai yi magana da shi ba ranar kiyama, Allah ba zai tsarkake shi daga laifukansa ba ranar kiyama, kuma Allah ya tanadar masa da azaba mai raɗaɗi ranar kiyama. Sannan haka kuma talaka kuma mai girman kai. Me kai talaka kuma da girman kai? Ai layin su ma ba ɗaya bane. An fahimci wannan? Shine Allah ya ce kamar kai ka ce shine ulaika alladhina ishtarawu ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfira. Waɗannan su ne waɗanda suka zaɓi ɓata a madadin shiriya. Saboda ai kowa san wannan canjin shiriya ne, ka miƙa ta kuma ka karɓo ɓata. Wal azaba bil maghfira, kuma suka karɓo azaba suka miƙa gafara, suka ce ba sa buƙata. Ai lisanu halihim yadullu ala annahum la yahtajuna ila maghfirati llahi wa rahmatihi. A zahiri kai ka ce kamar suna gaya wa Allah ba ma buƙatar rahamarka. Saboda ta yaya Allah zai rahama ma wanda ba yana yin ƙarya wa mutane bane fa, shi Allah yake ƙarya, kuma da sunan Allah yake cin abinci ta hanyar ƙarya. Shine ma'anar yaktumuna ma anzalallahu minal kitab, bayan kuma mutum ya sani. Shine ma'anar ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfira fama asbarahum 'ala an-nar. Allah ce kayi mamakin wato kasadar mutanen nan akan wuta. Kai kanka ka san wannan abun mamaki ne ai, saboda ai duk wanda ka ji yana iya ɓoye ayar Allah to ya san ayar Allah ta gaskiya ne. To ai mutum ya kai mai tsananin kasada, ya san menene azaba da gaske, ya fi almajiran sanin hakikanin azaba, amma ya iya ƙeƙasa ƙasa ya ce sai ya shiga. Shine ma'anan fama asbarahum ala nar. Shi yasa galibin malamai suka ce wannan ma din ta'ajjubiyya ce, ta jin mamaki ne, kama yadda Allah ce qutilal insanu ma akfara asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana. To kamar kayi mamakin irin waɗannan mutane akan haƙurinsu da suke jurewa akan dole sai sun shiga wuta. Sun san wutar da gaske an riga naran talazza, wutan tana ci, amma sun ce su sai sun shiga. Allah ce kayi mamakin wato kasadar irin waɗannan mutane. Shine ma'anan fama asbarahum ala nar. Waɗansu malamai kuma suka ce ma ɗin istifhamiyya ce, ai faman ladhi sabbarahum ala tahammuli azabin nar. Wato kamar tambaya Allah yake, wai me yasa mutanen nan suka iya, me yasa suka iya haƙuri ne da za su jure wa wuta? Shin za su iya? Kamar ka tambaye su ne, shin za su iya jure wa wuta ne suke ci da sunan Allah akan ƙarya? Ka tambaye su, za su iya haƙuri ne? Sun san ba za su iya ba, amma suka ci gaba da yi. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Allah ce Allah ya tanadi irin wannan, kuma kaji waɗannan maganganu masu zafi ne, saboda ai Allah ya riga ya saukar da littafinsa da gaskiya, ba wani abun da yake ɓoye. Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl qad fassalna al ayati liqaumin yuqinun. Duk mutumin da yake da yaqini, Allah ya riga ya gama yin bayani.